Idan yanzu malam ya zo ya ce yana son zai takara ta sanata a Kano ta Tsakiya da sauran 'yan takarkaru, ai wannan abu ne kawai na mai rabo. Magana ce ta wanda Allah ya rubuta zai iya zama. Kowanne daga cikin 'yan takarar da suke nema yanzu, ba wanda bai cancanta ya zama sanata ba.
Kenan baka wata fargaba cewar wata hatsaniya za ta iya barkewa da za ta kawo muku naƙasu kenan?
A Kano Central. Babu, ai duk wani family ne, dukkaninsu ba wanda yake so APC ta faɗi. Dukkaninsu sha'awa ne. Ko ni kaina yanzu inda na so da zan fito takara.
Baka gani wani aka hana shi zai yi bore? In aka hana wani, baka gani zai iya bore ƙila ya
Babu, ai an yi da yawa. Duk abin da aka yi tunda muka fara da APC, da wahala ka ji an ce kawai saboda wane bai samu ba ya fice. Ka gane? Da ƙarshe dai zaka ga zuciya za ta sosu, magoya baya zuciyarsu za ta sosu wata, amma akwai da yawa waɗanda idan aka samu nasara cewa an fidda ɗan takarawa ne, to daga ƙarshe akan samu damar da za a zo a daidaita tsakani.
To masu kallon mu, barkamu da wannan lokaci a cikin shirin siyasar Kano, wato Kano Politics, wanda muke kawo muku al'amuran da ke gudana a kan siyasar jihar Kano, wanda ake cewa sai ɗan Kano. Kuma in ba ku manta ba, mun kawo muku hira a baya da tsohon kakakin jam'iyyar APC Ahmad S. Aruwa game da rikicin sauye-sauyen sheƙa da jagororin jam'iyyu a Kano ke yi, wanda kuma a yau za mu kawo muku wata tattaunawar da shi kan rikicin da ake zaton zai iya barkewa a cikin jam'iyyar APC game da fitar da 'yan takara a ƙananan hukumomi da kuma a shiyoyin jihar Kano guda uku. Fatan za ku biyo mu domin jin yadda tattaunawar za ta kasance. Honorable Ahmad S. Aruwa, muna ma barka da zuwa wannan shiri.
To, ina godiya na Madina.
Masha Allah. To ga halin da ake ciki, kai tsaye mu shiga cikin shirin. Maganar 'yan takarkaru da aka fara fitarwa, shugaban ƙasa dai da gwamna ku 'yan jam'iyya kuka sa hali su wuce babu hamayya, sannan kuma babu maganar zaɓen cikin gida. Sai gashi kuma wasu ƙananan hukumomin ko wasu shiyoyin ana ganin lamarin kamar zai wahala, musamman Kano ta Arewa da kuma Kano ta Tsakiya da wasu ƙananan hukumomin, musamman a Tudun Wada da Doguwa. Zuwa yanzu ya aka yi kuka fuskanci wannan tasgado ko kuma wannan ƙaƙa-na-kayi ko kuma abin da Bahaushe ke cewa ba a san macito ba sai miya ta ƙare, musamman wannan lokaci?
To alhamdulillah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda ka faɗa, sunana Honorable Ahmad Aruwa, tsohon kakakin jam'iyyar APC da ke nan jihar Kano. Kuma kusan duk abin da za mu hira da kai kusan abu ne na ra'ayina zan faɗa, tun da ka gani ba magana nake yanzu da yawun jam'iyyar APC ba.
Ba ai kana cikin jagororin jam'iyya ai.
Yeah, of course, ai akwai mai magana da yawun jam'iyya, akwai shugaban jam'iyya, akwai sakataren jam'iyya. Duk waɗannan suna da hurumi ƙwarai da gaske na su gaya maka situation of yadda ita jam'iyya take faɗa bata.
Na'am.
Amma dai a hasashe na, matsayina na ni ɗan jam'iyya kuma mai goyon bayan da girma Gwamna Abba Kabir Yusuf, wanda nake ɗaya daga cikin mutanen da nake ta ƙoƙarin ganin Allah ya bashi nasara 2027, kuma nake ta ƙoƙarin kare gwamnatinsa da al'amuran da ake tafiyar da su a harkar jam'iyya. Na farko, babu wani wankin hula da ya kai mu dare, kuma duk hasashen da mutane suke ta yi da kalmomin da mutane suke ta faɗa kamar shaci faɗi ne. Zuwa jiya zuwa yau, har daren yau, na yi imani ana nan ana maganar sulhu. Kuma in baka manta ba, abin da ita jam'iyya da gwamnati suka tsara shine an fitar da waɗansu mutane da ake cewa caucus. Kuma dama naturally haka ne. Lokacin da muke shugabanci tare da mai girma jagoranmu Dr. Abdullahi Umar Ganduje, mukan yi irin wannan zama. Ita APC a cikin tsarin ta tun daga farko dama maslaha kusan shine akan gaba. An gina jam'iyyar akan maslaha ne. Inda maslaha ta gagara, to shine kuma za a tafi gaban mai girma gwamna da kuma wani kwamiti da gwamna yake yi domin a samu dai sasanci. Kusan ita ce kaman kotun ƙarshe. Idan an je gaban gwamna, tattaunawan da wannan stakeholders suka kawo daga ƙananan hukumominsu, to kuma wannan kwamiti da gwamna ya yi zai zauna ya kalli ita wannan ƙaramar hukuma, ya kalli matsalolin, ya kalli ta ya za a yi ƙoƙari a shawo kan abun. Wanda in ya kai gargara, to shine zaka ji an ce an sa lokaci ko an sa rana domin a je a yi abin da ake cewa primary elections.
Zaɓen fidda gwani.
To kuma tunda aka fara wannan abu, yawanci kafafen yaɗa labarai daban-daban sukan ta shato abu. Wani gidan rediyon Ko television ɗin in ya ɗauko labari, babu sahihancin labarin, sai kaga wani ma ya kwafa. Sai ga ko ina an baza ana ta ai an gama da ƙaramar hukuma kaza, ai an yanke hukunci a ƙaramar hukuma kaza. Dukkanin waɗannan gurare da ake magana a kansu, kuma ita APC take magana, akwai guraren da zaka ga idan an kammala, musamman su jagororin wannan yanki, za ga sun shiga kafafen yaɗa labarai ko kuma sun shiga aƙalla haka dai kafafen yaɗa labarai ɗin su ɗauki hotunan su kuma su ba da announcement cewa a halin yanzu sun gama, waɗansu ma har da takarda da ake sa hannu na su stakeholders.
Su ba da a wallafa. Yanzu misali mu kalli ƙaramar hukumar Tudun Wada da Doguwa.
Clearly kamar yanzu idan wal ai ka san tunda a maganar da nake faɗa maka zuwa yanzu ɗin nan, akwai ƙananan hukumomi tari suna nan a gidan gwamnati.
An ce Tudun Wada da Doguwa sun kai wa shugaban jam'iyyar na Kano takarda cewar ga wanda suke so.
Wanda a yanzu
Daga can ma Tudun Wadan wasu daban suka ƙara yin taro, suka ƙara bayyana matsayinsu na wanda suke so, saɓanin wanda suka zo jihar
To clearly abin da yasa bana son in yi magana deeply into ƙananan hukumomi. Na farko, kamar yadda na faɗa maka, ni ba mai magana da yawun jam'iyyar ba ne.
Wai a ra'ayin naka misali.
And Number two, da yawa ƙananan hukumomin ban je na kalli ko na zauna ko an yi da ni na ga irin abubuwan da yake kasancewa a nan ba. Kuma kowace ƙaramar hukuma tana da irin nata tsarin, tana da nata rigimar, tana da nata zaman lafiya. Ka gani, duk ƙananan hukumomin nan akwai waɗanda waɗansu a lokaci ɗaya suka zauna, lokaci ɗaya suka yi hukunci, lokaci ɗaya suka yadda. Inda ƙananan kamar misali abin da na baka labari a shekarun baya, ai APC tana da irin waɗannan kacaniyar, kuma akan zo a warware. Because zaka zo ka tadda ƙaramar hukuma tana da 'yan takara wasu 10, wasu biyar, wasu bakwai, wasu biyu. To kuma wasu 'yan takarkarin ma fa sai ana gobe jibi za ga mutum ya je ya siyo form.
Za su bayyana.
Idan ya siyo form zai ce takara yake yi.
Ba sai dai na sayan musu ba.
So a cikin ƙa'idoji kuma na siyasa ko na jam'iyya, idan mutum ya sai form sunansa ɗan takara.
Ba za a iya ƙin sayar masa ba misali tunda wanda suka siya ƙila sun yi.
But amma no, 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 babu babu. Ai in dai har ana nan an buɗe ana sayarwa, idan ka je ka saya, za ka je ka sai form. But amma duka abun nan kada ka manta, ita jam'iyya tana da tsari, kuma ita kanta gwamnati tana da tsari. Saboda haka abin da nake so in ce a nan, yadda ka kalli maganar da kake cewa kamar wanki zai kai jam'iyyar APC dare, babu.
Mu kalli wai Kano ta tsakiya. Dare.
Magana ce cikin ɗan lokaci ƙanƙani na yi imani za a zo a warware wannan.
Kano ta tsakiya Wasu sai yanzu suke ƙara bayyana muradansu na takarar a wakilcin shiyar Kano ta tsakiya a majalisar dattawa.
Na'am.
Kana ga wannan ba zai zama wata naƙasu ko wani tsaiko da za ku fuskanta?
To, a siyasance ba wani ƙalubale ba ne.
Saboda masu san dukansu jigajigai ne.
Domin ita gishirin jam'iyya, soyayyar jam'iyya shine mutane su fito da yawa su ce suna da buƙatar takara, suna da buƙata a cikin kuma jam'iyya ta yi ƙarfi kenan. Inda akwai jam'iyyun da yanzu suna nan a Kano, akwai PRP, akwai sauran jam'iyyu, ka san su da yawa. Amma baka ji ana irin wannan hayaniyar ba na cewa wane ya sai fom mutum bakwai, mutum kaza. So Kano ta tsakiya kana maganar sanata ne ko masu neman sanata. Kuma na yi imani lokaci zai zo da shi ma ko ita ma wannan maganganun da ake na maganar Kano ta tsakiya ɗin za a warware ta. Domin dukan waɗanda suke nema wani family ne, magana ce ƙwaya ɗaya fa. Dukkanin waɗanda suke neman na 'yan APC ne, wanda suke nema 'yan jam'iyya ne, sun bauta wa jam'iyya kuma sun daɗe suna ƙoƙari, kuma su ma masu son jam'iyyar ta ci zaɓe ne, ba sa son jam'iyyar ta faɗi.
Amma wasu daga baya sun shigo kamar misali Malam Ibrahim Shekarau da wasu sun fara kiransa da wai raba gardama.
Saboda haka ba za su yi amfani.
Ya zo duka ana ganin ƙila za a waɗanda suke nema daga bayan duk za su haƙura kawai a bawa Malam Ibrahim Shekarau ya wuce tun da shi ma ya zo da tasa jama'ar misali.
Wato na Madina ka san mutane sukan ja labari. Yanzu zuwa yanzu ɗin nan da nake gaya maka, wallahi ni ban taɓa jin wannan labarin cewa malam ya fito yana neman takarar sanata ba. Bata amma idan masu goyon bayansa ko mutanen da suke so ya fito ko kuma shi kansa idan ya nuna sha'awarsa, because na iya tun lokacin da Kwankwaso ne ma ya bashi tayin takarar ya ce gata, malam ya ce baya so, an bashi ma ya dawo da ita ya ce shi ba so. But idan yanzu malam ya zo ya ce yana son zai takara ta sanata a Kano ta tsakiya da sauran 'yan takarkaru, ai wannan abu ne kawai na mai rabo, magana ce ta wanda Allah ya rubuta zai iya zama. Kowanne daga cikin 'yan takarar da suke nema yanzu ba wanda bai cancanta ya zama sanata ba.
Kenan baka wata fargaba cewar wata hatsaniya za ta iya ɓarkewa da za ta kawo muku naƙasu kenan.
A Kano Central. Babu, ai duk wani family ne, dukkaninsu ba wanda yake so APC ta faɗi.
Dukkaninsu sha'awa ne. Ko ni kaina yanzu inda na so da zan fito takara.
Baka gani wani aka hana shi zai bore? Wani aka hana wani baka gani zai iya bore ƙila
Babu, ai an yi da yawa. Duk abin da aka yi tunda muka fara da APC, da wahala ka ji an ce kawai saboda wane bai samu ba ya fice. Ka gane? Da ƙarshe dai zaka ga zuciya za ta sosu, magoya baya zuciyarsu za ta sosu wata, amma akwai da yawa waɗanda idan aka samu nasara cewa an fidda ɗan takarawa ne, to daga ƙarshe akan samu damar da za a zo a daidaita tsakani. Kuma ka san ita jam'iyya tana da tsari. Idan yanzu Allah ya kaddara na Madina aka ba takara na A, to abin da ake yi, waɗanda suka zo suka yi takara da kai akan lallashe su, waɗansu a yi musu alƙawari, waɗansu idan ma ka sai fom da waye da waye, a ce shi ɗan takaran da ya samu nasara ya biya waɗannan mutanen, a rage musu asara.
A rage masa asara?
Waɗansu kuma gwamnati su duba, ta duba ma gogewarsu da abin da za su iya yi, sai a ce to kawai ka jira idan an zo naɗe-naɗe na mukamai ko na abu, kai ma za a iya ko za a iya baku kaza.
A ba su muƙamai.
So actually daga nan zaka ga an zo an fusing, an haɗu, an yi aiki tare, an ci zaɓe. Wani ma daga cikin wanda ya fi kowanne ƙila ganin zai iya samun dama in bai samu ba, akan ce in an ba shi haƙuri, dawo kai ka zama campaign director na ɗan takarawa ne, dan kawai dai buƙatar a samu nasara.
Wani zai iya cewa a Kano akan ga irin wannan a tinja-tinjar wurin fitar da ɗan takara. Sauran jihohi kamar maƙotanmu nan Jigawa, an ga ɗan majalisar da yana kai ya ce ya haƙura da takararsa ya ba wani ya yi saboda mazaɓin da yake wakilta wata ƙaramar hukumar ita ma ta ɗanɗana ta jiya wannan a wakilci yake. Me yasa a Kano ba a samun irin waɗannan kamar sadaukarwa, kawai wani ya ce ya janye? Misali ƙila su ma Tudun Wada da Doguwa, tun da ƙorafin da suke 'yan Doguwa sun daɗe suna yi ya kamata a kai Tudun Wada. Baka gani kuma a Kano ya kamata ku fara ɗaukan irin waɗannan maslahar kai tsaye misali?
To na Madina, wato ita siyasa fa wata aba ce wadda idan mutum ya iya ta yakan buga ta ne ta inda ya dace. Ka matsa kana ta magana kan Doguwa, Tudun Wada.
Wai ita ce ai ta fito zuwa yanzu fili.
Ni abin da na fi kallo, mutanen Doguwa da mutanen Tudun Wada sun fi komi ko sun fi kowa sanin menene abin da yake damunsu. Kuma ita siyasa duk duniya kowa ya shaida cewa abin da ake nema a siyasa ci gaba. Abin da ake so shine wane ne zai kawo maka ci gaba, wane ne zai kula da yanki, wane ne zai tsaya akan abin da ya shafe ku a siyasance. Kusan wannan ce. Da yawa kamar abin da kai magana akan, idan ka yi magana akan abin da ya shafi Jigawa da kuma waɗanda suke iya haƙura su ba wa waɗansu. Wannan siyasar da ƙila waɗannan mutanen Jigawa suke yi zai iya kasancewa akwai wani tsari da dama can yana kwance, sun riga sun yi kayansu. Ba lallai ba ne sai sun fito sun gaya duniya cewa muna da wani kwantaccen tsari tsakaninmu da mu da wane. Amma dai idan ƙila lokacin wa'adin da aka yi tsarin da shi yayi, shi da kansa zai zo ce ga wannan.
Nan ma Kano ta daban ce kenan ƙila ba tsarin Kano ba ne.
To amma mu a yanayin mu zaka ga idan muna siyasa mutane na samun riba, suna samun nasara abin da kake yi. Da yawa mutum za a ga cewa continuity ɗin yana ba da wata dama ta ci gaba da abin da ka fara yi da kuma nasarorin da ake so ita wannan ƙaramar hukuma da wannan ƙananan hukumomi su samu. Da yawa tunda abin ya riga ya zama yanzu kowa ya shigo siyasa. Yanzu ka duba retired police zaka ji shi, ko yau ɗin nan na ji, ban tabbatar ba amma dai na gani a rubuce cewa former commissioner ɗin wanda ya taɓa zama a nan jihar Kano, Somebody Gumel, shi ma ya yanke hukunci zai shiga takara kuma zai yi takara ta rep.
Siyasa.
To in ka duba da yawa masu shigowa ita siyasa ɗin da a baya ma sun fi ƙyamata, kuma da yawansu waɗanda suke shigowa a yanzu ba su ma tsaya sun karanci ita kanta siyasa ya take ba tukuna. Yanzu ni na kai shekara kusan 37 ina harkar siyasa, almost 40 years ina yi, na kuma yi takarkaru daban-daban, har takarar gwamna na yi a PDP. Ka gane? Kuma na san menene shugabancin jam'iyya domin na faro ta tun daga fari, mazaɓa, local government, state, na yi shugaban mazaɓa, na yi sakataren mazaɓa, na yi sakataren local government na party, na yi chairman na party, sannan na zo na yi local government chairman, sannan kuma na zo na riƙe mataimakin legal advisor, deputy secretary a lokacin ANPP. To in ka kalli wannan experiences ɗin da nake da shi da takarkarin kuma da na yi mataki daban-daban, har ko ta jam'iyya mai alamar gida NDP a wancan lokaci, na yi takarar majalisar jiha a cikin ta. So kaga na san siyasa, na san me ake nufi. Amma wanda ya dake ya faɗo yanzu takara kawai sani, kuma da ya zo idan ta wargaje bai samu ba, Za a ƙara ganin sa ba. So abin da nake so in ce maka, yanayin APC tana da shugabanni yanzu. Yanzu shugaban da aka samu na jam'iyyar APC na jihar Kano, that is Honorable Umar Haruna Doguwa, wato he's very composed. Mutum ne wanda yake da hangen nesa mutuƙa da gaske, kuma yana da discipline. So dan haka jam'iyyar ba ta shaking, ɗan takarar ma ba sa shaking. Ai baka ji ihun kowa ba yanzu.
Kana ga zai iya kenan.
So exactly yadda ya ɗauko harkokin da ake tafiyarwa, ni a matsayina na wanda kamar da yadda na karanta ma na experiences, na kalle shi a matsayin wanda zai iya kaiwa gaci, saboda yana tsaya yana kwatanta abin da al'umma suke so.
Tsarin.
Shi kuma mai girma gwamna, being that gwamna ne shi, sai ya nuna dattaku, sai ya nuna jarumin mutum ne shi, sai kuma ya nuna tsayayye ne.
Kuma jagora, kamar da kuka ce.
Ai a yadda jam'iyyar ta sai da fama-famai, 'yan takarkaru suka yi yawa, idan ba dan gwamnan yana da ilimi na siyasa da ilimi na yau da gobe ba da kuma hangen nesa, to ai da yanzu jam'iyyar APC ta fara kama wuta. Saboda da yanzu kana ji ana cewa ba a yi mana adalci, ai ba a son kaza kaza, ai su wani aka fi so. Amma abin da aka fara cewa, ku waɗannan caucus mutum 15 ne ko sha nawa ne, ku je ƙaramar hukumar ku, ku zauna, ku fito mana ɗan takara. Idan aka je aka zauna, aka yi maganganu, aka yi kaza, waɗansu a nan gurin za su ce wani zai ce na janye, wani wani ce na haƙura, sai a ba da sunan ɗan takara ɗaya. Shikenan, sai a je gaban gwamna, mu mun gama, local government kaza mun gama, mun fidda ɗan takarar mu ɗaya. Inda aka kasa yi, gwamna sai ya ce to shikenan, in kun kasa yi, ku zo gaban mu. Idan an je gaban gwamna, za ku karanta matakan da kuka bi da yadda kuka bi.
Can dama ce abin da babba ya hango, ƙarami ba zai hango.
Wannan kuma ya rage wa wannan kwamitin Exactly. Kwamitin da gwamna ya yi da shi kansa, to decision din ya rage musu ne su kalli alfarman da aka yi a local government din, da yadda aka zauna, da zaman da aka yi, da wanda ya cije da wanda daga nan kuma sai su ba da decision ɗinsu na ƙarshe.
A taƙaice dai, kana ganin wannan rigingimu ko wannan abubuwa da suka taso a cikin gidan jam'iyyar APC na fitar da 'yan takarkari ba zai zama wani ƙalubale da zai iya kawo rarrabuwar kai da zai ba ku matsala da
Ai na Madina, idan ka kalli APC za ta ci zaɓe ne daga sama har ƙasa. Ai abin da sauran jam'iyyu suka ɗauka babu matsala, abin da suka ƙaddara shine za mu samu matsala ɗin wajen fita.
Wannan ba zai ba da matsala ba.
Shi yasa jam'iyyar APC ta dabara, sai ta ce ta fara program ɗinta tun da wuri. Zaɓen yaushe ne? Ba sai January ba? January za a yi zaɓe. To amma yanzu yaushe aka fara primary na jam'iyya?
Tun yanzu kenan ko hanci.
Wata 5. To kaga tun yanzu in muna da wani abu za mu kalkale inda mai shari'a, inda mai menene, kafin lokacin zaɓe za mu shiga zaɓe ne salin alin. In wani ma zuciyarsa ta yi zafi, za a bi shi a rarrashe shi a bashi.
Su ma kenan inda wanda zai fita ya tafi wata jam'iyyar ya fita, inda wanda zai ɗauki wani mataki shi ma ya ɗauka.
Ba ma zaton akwai wani wanda zai fice daga APC, saboda ai ba jam'iyyun yanzu. Idan ka duba NDC, NDP, ya take da suna?
ADC.
ADC. ADC.
Wadda an ce ita ce ciwon idon ku yanzu a Kano.
Ko kana da ilimin ko kana da ilimin shari'a ko baka da ilimin shari'a, daga yadda aka yi wannan shari'an za ka gane cewa akwai lauje a cikin naɗi. Sai mutum ya faɗa ciki tukuna zai gane ba shi da wayo. Ita kuma akwai wata jam'iyya da ake cewa kamar Kwankwaso yana ƙoƙarin zai faɗa cikin ta, to ka bari sai ya shiga zaka ji. So at the end zaka zo jam'iyyu ƙwaya biyu ne za su yi takara a Najeriya, daga jam'iyyar APC sai PDP. Saboda PDP, Supreme Court ta gama court, ta gama shari'ar ta, yanzu ta tabbatar ga ɓangaren masu jam'iyyar, ba ta da matsalar komi.
Ƙarshe.
An tafi kotun Allah ya isa, za su fidda ɗan takara, za su yi komi. Da ni ne Kwankwaso ma gwandan koma wajen Wike ai ku je shiga PDP su fitar da 'yan takarkarin su.
Shi ma Wiken ba an ce yanzu ba shi ne yake da shugabancin jam'iyyar ba?
A an ce ka ce ai, amma ya verdict ɗin da ita Supreme Court ta akan wata yi, wane ne mai jam'iyyar?
Duka yanzu an ce ba su ne ke
To in duk ba su bane, shikenan, kaga APC ta kaɗai ce a doron Najeriya. Za mu ci zaɓe.
Kuna alfahari da hakan?
Eh, ƙwarai da gaske kuwa, mun iya kan ai. Na sha faɗa wa mutane, na ce ba ku san Tinubu ba, ba ku gane Tinubu ba. Tinubu a Lagos sai da ya mai da jam'iyya ƙwaya ɗaya. Ba kowa, ba duka, ba zagi, ba kamu, ba cin mutuncin kowa. Tsabar iya mulki ne.
Ba ka gani hakan naƙasu ne ga demokuraɗiyya da kuma damar kowa ya zaɓa abin da yake so?
Na Madina, idan ka samu shugaba mai mutumin kirki da zai iya tsaya ya taimake ka. Wallahi na Madina, yanzu ka bi daga hanyar nan tun daga Na'ibawa, ka kama hanya Kaduna, Kaduna ka tafi zuwa Abuja, ka ga abun mamaki. Za ka yadda cewa wato zagin Tinubu kawai suke yi. Yanzu Tinubu ya ware 1 point trillion, tiriliyan 1 da biliyan 500 ya ba jihar Kano za a yi rail. Wannan jirgin ƙasa ɗin nan na cikin gari, ya ware kuɗin, Abba Bichi ne ya kawo just 2 days ago. Abba Bichi, wannan Abba Bichi dan majalisar tarayya.
Irin wannan ayyukan ku kaɗai Faɗa kana so ka ce su Kwankwaso su a Obi duk ba sa ci gaban da ake
Ka gane? I'm telling you. To tunda kake sun to ai ba su taɓa yi, ai ba za su gani ba saboda idan su a makance su. Ka je asibitin Malam Aminu Kano ka tambaye su. Yanzu sola din na kawo musu sola over how many billions, Abba Bichi ne kawo.
Shi ma daga gwamnatin tarayya ne ko shi Abba Bichi ne ya kawo?
Ka je Wudil, ƙwarai. Duka daga gwamnatin tarayya. Ka je Wudil, university ta Wudil, ga gine-gine nan kala-kala. So dan adawa ni na fi so ya rufe idansa ya faɗi gaskiya, ba kuma maganar su dinga cewa za mu cire Tinubu sai mun kauda Tinubu. Tinubu me zai ma? Ni na fi so su zo da tsarin su. Najeriya tana da matsala kaza, Najeriya an kasa fita daga matsala kaza, in mun zo za mu ɗora Najeriya akan kaza, za mu yi aiki kaza. Yanzu misali kamar gwamnan Kano.
Ai kamar suna da wannan tsarin dama tuntuni.
Dan ba su da shi. Su abin da suke kallo Tinubu ne matsalar su, su cire Tinubu. Yanzu Abba gwamnan Kano da ya zo ya zama gwamnan Kano, ba a taɓa gwamna da ya tsaya ya tunani ya networking jihar Kano, ya kalli Kano da buƙata ta hanyoyi, hanya kaɗai na Madina ko yanzu ɗin nan kai ma za ka bani labari.
An ce a iya birni yake.
To ko da iya birnin ne, ballantana kuma kai ma ka san ba haka ba ne. Yanzu wane ne yake opposing din Abba? Ga mu waye kuma zai iya offsetting din Abba daga kan kujera?
Ga sanan misali sauran jam'iyyun adawa da yawa suna Ga ADC.
Babu su. To kaman wacce da wacce? Babu ita.
Su Malam Ibrahim Khalil misali sun taso.
Har yanzu kaji ana ma maganar sai da form ko primary elections?
Ita ma ga PDP.
Babu. Idan ka zo babu. Abba shi kaɗai ne a jihar Kano, Abba shi kaɗai zai ci zaɓen sa.
Sannan ga su Gawuna ma da sun ja.
Ayo, ai zancen Gawuna kuma ina kake jin ma labari?
Ai jihar Kano kace.
A to ai a Kanan ai dan takara, in kana maganar takara sai kai takara a wace jam'iyyar mutum yake. Har zuwa yanzu dai baka ji Gawuna ya yanki form ba. Har zuwa yanzu ma duk su bai zo ya ce ga dan takarar rep ba, ga dan takarar
Amma duk suna tare da mutanen su, ai duk jam'iyyar da suka je magoya bayan su suna tare da su.
A'a, ba duka ba dai. Suna tare da wasu. Magoya baya yanzu abin da Murtala yake da shi a APC, ka yi magana. Kana kallo fa kawai ci aka yi an ba Murtala mataimakin gwamnan Kano, kana kallai da Kano ta ruɗe. Saboda haka ai a wajen mu APC tana nan a tsare. Abba ya yi nasara domin Abba ya yarda cewa shi mutum ne da yake so ya taimaki al'ummar Kano. Gwamnan Abba ya yarda cewa Kano ita ce a gaban shi, yasa ya ce Kano first. Kuma ni ma na yarda Kano first, kuma duk abin da zan yi akan Kano first ɗin nan, akan Abba zan tsaya in yi, in ga cewa Abba ya samu nasara. Saboda haka takara da yan primary elections ɗinmu da komi, ina so sai ranar da aka gama komi zan zo in gaya maka in ce to an daidaita kuma layi ya ɗauki ya tafi ɗodar, babu matsala a cikinsa.
To ƙarshen tattaunawar tamu kenan kan zargi da kuma tunanin da ake na cewar rikici ka iya ɓarkewa cikin jam'iyyar APC ta Kano bayan da wasu ake tunanin ransu ya ɓaci sakamakon rashin samun takara ko kuma tunanin ba za su samu ba. Wanda muka tattauna da tsohon kakakin jam'iyyar APC na Kano, Honorable Ahmad S. Arwa. Fatan kun ƙayatu kuma kun ilmantu da wannan hira tamu da shi a cikin shirin Kano Politics, wato siyasar Kano.